Ina mai tambaya akan menene hukuncin musabaka? Musabaka kala biyu ce, ko dai musabaka akan al'amari na duniya ko kuma musabaka akan al'amari na addini. Duka biyu menene hukuncin su? Ibn al-Arabi a cikin tafsirinsa ƙarƙashin wannan ayar, tafsirin Ahkamul Qur'an, ya ce: "I'lamu, ku sani, waffaqakumullah, Allah ya datar da ku, annal musabaqata shir'atun fi shari'a." Yace musabaka ko rigegeniya akan wani abu na alkhairi abu ne da yake shar'antacce a cikin shari'ar musulunci. To akwai da yawa daga cikin waɗanda suke magana suna yawan tada jijiyar wuya da zaune tsaye akan maganar hukuncin musabaka ta Alkur'ani, yin gasa saboda haddar Alkur'ani ko saboda haddar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mamaki binciken su bai je kan abin da za mu karanta ba a yanzu. Duk wanda yake son gaskiya tsakani da Allah, idan ya ji wannan ya ishe shi amsa akan hukuncin musabaka a musulunci. Farko an ɗora shi ne dangane akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah suka ruwaito, kuma Albani ya inganta shi daga Abu Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "La sabqa illa fi naslin aw khuffin aw hafir." Babu musabaka a musulunci sai dai akan jifa ko harbi, ko kuma akan hawa dawaki, ko kuma akan hawa raƙuma. Kun ji wannan hadisi? Wannan hadisi ya inganta. Sai malamai suka ce wannan ya nuna cewa duk abin da zai taimaka akan ƙarfi domin jihadi fi sabilillahi, ana fahimta, wannan ya halatta a musulunci, kuma manzon Allah sallama ya ƙarfafi akan ayi. Shi yasa Ibn al-Arabi da dukkan malamai suka ce manzon Allah sallama shi ma yayi tsere tsere da kansa, yayi tsere tsere da kafarsa kamar yadda ya da matarsa na Aisha, yayi tsere tsere akan dawaki, yayi kuma yin yayi kokawa, duk abin da dai zai ƙara ƙarfin mutum saboda jihadi, wannan ya halatta da duk abin da yake da alaka da shi. To shine sai malamai suka ce idan manufar ita ce don ƙarfafa jihadi domin musulunci na ƙarfin jiki, to ina kuma ƙarfafa ilimin mutane akan ilimin addinin musulunci? Shin za mu haɗa shi da wannan, shi ma ya halatta, ko kuma a'a, shi bai halatta ba, sai dai ƙarfin jiki kaɗai aka yi da a yi rigegeniya? Kuna fahimta? Wannan shi ya jawo saɓanin. Wasu malamai kamar na mazhaban Malikiya da Shafi'iyya da Imamu Ahmad suna gani cewa a tsaya akan iya abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa na yin tsere-tsere akan dawaki ko a kafa saboda ƙara ƙarfi na gangan jiki. Waɗansu malaman kuma na mazhabar Imamu Abu Hanifa da kuma na cikin mazhabar Imamu Ahmad, kamar su Shekul Islam Ibnu Taymiyya qaddasallahu ruhahu da almajirinsa Ibnu Qayyim, dukkansu suka ce ya halatta min babi aula, ya ma fi muhimmanci sama da musabakar da za a yi na gangan jiki, domin musulunci yakan koyar da ilimi kafin ya koyar da ƙarfi domin jihadi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yayi jihadi na koyar da ilimi da Alqur'ani, wa jahiduhum bihi jihadan kabira, shekara 13. Sai da aka je Makka ne shi ma sai bayan shekara 2 kafin aka fara yin jihadi na gangan jiki. Sai suka ce jihadin da za a yi domin ƙarfafa ilimi na Alƙur'ani da sunna manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi muhimmanci a yi masa musabaka, kuma ya fi lada sama da musabakar da za a yi akan gangan jiki da kuma ƙarfi. Ga abin da Ibnul Qayyim yake faɗa a cikin wato littafinsa a dangane da wannan. Akwai littafinsa Alfurusiyatul Muhammadiyya a shafi na 318, sai ce: Almas'alatul hadiyata ashara, mas'ala ta 11, almusabaqatu ala hifdhil Qur'ani wal hadith, musabaqa akan haddar Qur'ani da hadisi, wal fiqhi wa ghairihi min al ulumi shar'iyya, da kuma fiqhu da kuma waninsa min al ulumi nafi'a. Menene hukuncin musabaka a ciki? Sai ya kawo abin da na faɗa na saɓanin malamai. A ƙarshe sai yake cewa wajen wazahu ashabu Abu Hanifa, malaman mazhabar Abu Hanifa sun ce ya halatta, wa shaikhuna, da malaminmu Ibnu Taymiyya kenan, wa hakahu Ibnu Abdul Bar an Shafi'i, Imamu Shafi'i ma ya faɗa kamar da Ibnu Abdul Bar ya ce, wa huwa aula, ya ce wannan shine abin da yafi.
Bayan ya gama, in ka karanta zuwa ƙarshe, ya ce wa huwa aula min as-sira'i was-sibaha, shi yafi ma cancanta sama da wato tsere na kokawa ko tsere na wato shiga ruwa a iyo. Sai yake cewa bayan ya kawo duka wannan, sai yake cewa wa hadal qawlu huwa rajih, wannan shine magana da tafirin jayi. Don haka duk malamin da zai ce Ibnul Qayyim malamin sunna ne, Ibnu Taymiyya malamin sunna ne, amma shi kuma a yau ya fito ya ce musabaka biɗa ce, kenan yana nufi Ibnul Qayyim da Ibnu Taymiyya duk su gane biɗa ba sai shi. Ibnu Usaymin, Allah ya masa rahama, an tambaye shi cewa menene hukuncin musabaka ta Alqur'ani? Sai ke cewa hadihi musabaqatun wa yara Shaykhul Islami annahu la ba'sa bil musabaqa. Yace Shaykhul Islam Ibn Taymiyya ma ya ce babu laifi yin musabaka akan Alqur'ani. Sai kawo dalilai, ya dogara da hadisi cewa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abubakar ya sa wata gasa a tsakanin kafirai, ya ce zai bayar da raƙuma idan aka zo, idan Rum da Farisa idan suka yaƙi, wane ne zai ci nasara? Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce kama ƙara wato price inda zaka bayar idan an ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karfafe shi akan wannan. Shi yasa Ibnu Taymiyya ya ce wannan ya nuna in har Annabi ya yarda a shirya gasan da za a sa price inda za a bayar idan ka ci, ya ce mun babu aula idan akan Alqur'ani. Wannan ba ma akan Alqur'ani ba ne fa, akan wani ɓangare ne da Allah ce ghulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin. To ya ce a can gaba wa yawma idin yafrahu almu'minun. Sai ya ce to su wane ne za su yi farin ciki? Muminai. Menene zai samu farin ciki mu tabbatar da wannan ayar ta tabbata? Sai ya ce idan suka ci za mu bayar da abu kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karfafe shi. To ya kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ƙarfafa ba misali idan akan haddar Qur'anin ne gaba ɗaya? Ana fahimta? Kuma tunda Annabi ya yarda masa akan ya bayar da kyauta akai, ya nuna cewa ana iya sa kyauta ta wani abun da wanda ya ci shi kuma za a bashi idan ya fi hadda ko kuma ya fi iya karatun Alkur'ani. Kamar yadda kuma akwai fatoyi na Allajnatu Da'ima lil Buhuthi wal lil Allajnatu Da'ima lil Buhuthi wal Ifta na Saudiya, kamar fatawa ta wato mai lamba 17,764, an tambaye su, sun ce musabaka ta halatta. Waɗanda suka bada wannan amsa a cikin majalisa akwai Sheikh Bakar Abu Zaid, akwai Abdulaziz bin Ali Sheikh, akwai Sheikh Salih Al-Fauzan, akwai Sheikh Abdullah Al-Budayyan, akwai kuma Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz. Sannan sai kuma wata fatawar a cikin mujalladi na 15 shafi na 176, da kuma wata fatawar a mujalladi na 15 shafi na 185, da mujalladi na 22 shafi na 65. Dukkan su fatawoyi ne da suke nuna ya halatta yin musabakar Alkur'ani, kuma da wanda ya shiga da wanda ya sa farashi ya taimaka ma waɗanda za su yi, dukkansu idan sun kyautata niyyarsu za su samu lada saboda Allah. Saboda haka musabaka ta halatta, kar wani ya sake ce mana musabaka ba musabaka biɗa ce.